Sunana SP Josephine Adeh, ni ce PPRO, Police Public Relation Officer na FCT Police Command. Yau na zo dai in gabatar da achievement da muka samu, wanda muka kama wayansu 'yan bindiga wanda suka ɗauko wani mai suna Sambo Umar Labibo. Shi ɗan Burkina Faso ne, ba ɗan Najeriya ba ne. Yakan shigo Najeriya ya ɗan halkokin shi shine da abokanansa a nan Abuja. Sai a rana 14 ga watan uku na wannan shekaran ya fito ya gaje harkokin shi yadda ya saba da abokanansa, sai aka ɗauko shi. A cikin wanda suka ɗauke shi 'yan bindigan nan akwai abokanansa ma a ciki. Suka haɗa baki da wata suka jawo shi ya je lungun da suke so suka ɗauke shi. Da sun ɗauko shi sun ce mishi ya biya miliyan 15 kafin su sake shi. A haka dai sun sa ya kira abokanansa ko 'yan waninsa su zo su biya miliyan 15. To amma shi ya fi su wayo, sai ya karɓi wayan, sai ya kira wani abokinsa, sai ya yi mishi fulatanci, ya ce mishi wai ai an ɗauko shi ne an riƙe shi, su 'yan bindiga sun ɗauko shi, to ya je maza ya je ya taimaka mishi. To sai abokin kuma ya yi magana da su, ya ce ba su waya mu yi magana in ji nawa ne ko za su samu ragi. Aka ba shi waya, sai suka yi magana, suka ce wai sai dai ko miliyan 5 ɗin nan. Sai ya ce to zai zo ya same su zai kawo musu. Sai da ya karɓi waya, da suka kashe waya, sai ya je ya giya ma abokin shi wani ɗan sanda cewa ga abin da yake faruwa. To 'yan sandan Durumi suka ji labari, sai suka bi shi inda ya kamata ya je ya ba da kuɗin nan. Nan dai sun fito su karɓa kuɗi, 'yan sanda suka kama su. To da 'yan sanda suka kama su, saura guda biyun da suke cikin mota sun hango 'yan sanda sun kama su, guduwa suka yi, suka bar wayannan guda biyu da muka kama. To wayannan guda biyun suka nuna mana inda yake a nan cikin IDP camp na nan Durumi Abuja. To 'yan sanda muka mobilizing, muka shiga IDP camp, muka je muka kwato mutumin nan ba tare da wani matsala ba. To da muka je muka kwaso wayansu sun da suke nan suna gadin shi. A nan kuma muka ga wayansu ciwo-ciwo a jikin shi, amma mun ga plaster. Sai muna mamaki ta yaya ya je asibiti. Sai suka ce wai ashe suna da likitan su da yake musu treatment. Duk lokacin da suna da damuwa ko rashin lafiya, wannan likitan ne yake treating nasu. To muka ɗauko likitan nan guda su guda biyu ne, muka kwasa guda biyu, likitocin nan guda biyu muka kawo command. To muna kan bincike yadda za mu yi mu kama wayansu a cikin 'yan matan da suka jawo shi ɗin da kuma wayancan guda biyun da suka gudu da operational vehicle nasu sun gudu da makamansu a ciki. To shine abin da ke faruwa a nan a Abuja Achievement. Sannan muna ba mutane shawara cewa in kun ji wani abu ku dinga yadda da 'yan sanda, ku ba mu information kamar yadda wannan abokin nan ya zo ya gaya ma 'yan sanda. Kun ga mun je mun kama kuma mun ƙwace abokin shi lafiya lafiya. Ba lallai ba ne ku dinga in 'yan bindiga sun ɗauka mutum sai mutum ya ce ba zai involve 'yan sanda ba. Ku yi ta trusting namu, ku giya mana. In kun giya mana mun san yan matakin da za mu ɗauka kuma za mu samu saukin abun. Na gode.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.